Hanya madaidaiciya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna sake miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake sada mu da ku a wannan rana a kuma wannan lokaci a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, shiri wanda wannan tasha mai albarka Alwilaya TV Hausa take ɗaukan nauyin gabatar da shi. Kuma masu kallon masu girma, idan dai kuna biye da mu, kamar yadda aka saba, malamin da yake gabatar mana da bahasi a cikin shirin shine Sheikh Muhammad Ali. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Da fatan malam ya iso lafiya.
Alhamdulillah, da fatan kuna lafiya.
To, masha Allah. To masu kallon masu girma, za ku ɗan dakace mu.
Hanya madaidaiciya. Hanya madaidaiciya.
Masu kallon mu masu girma, mune muku barka da dawa daga wannan dan fasila da aka samu yan guntuwa. To insha Allahu, kamar da yadda muka yi bayani shine cewa kuna tare da mu a cikin wannan shiri na Hanya Madaidaiciya. Kuma idan dai kuna biye da wannan shiri din, malam ya kwana inda yake gabatar mana da bahasi dangane da abin da ya shafi wato cewa ainihin Fatiha tana daga juz'i ne daga cikin, ko kuma ce bismillah juz'i ne daga cikin suratul Fatiha, sannan kuma wajibi ne a karanta ainihin ita bismillah din a cikin sallah, a yayin karanta ayoyin Alkur'ani mai girma kenan a lokacin da za a yi sallah. To insha Allah, da yake yana gabatar mana da bayani ne dangane da abin da ya shafi hujjoji da malam Alfakhrul Razi ya gabatar a cikin littafin sa na tafsiri. To za mu koma wajen malam domin mu ji ya karkare mana wannan jawabi, wanda muke sa ran insha Allah a wannan zama malam zai karkare mana waɗannan hujjoji da shi babban malami na mai tafsiri na Fakhrul Razi kenan ya kakkawo waɗannan hujjoji din. Ba tare da na tsawaita ba, za mu koma wajen malam. Akarmakalla, bismillah, da yake kamar dai da na gabatar shine cewa kuna gabatar mana da waɗannan hujjoji waɗanda suke nuna cewa lallai ainihin ita bismillah wato juz'i ce daga cikin suratul Fatiha, sannan kuma wajibi ne a karanta ta a sallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على السيد الأكبر والقمر الأنور شفيع المذنبين يوم الفزع الأكبر وملاذ الخائفين في المحشر صاحب الحوض والمنبر رسول رب العالمين الموصي أمته باتباع الثقلين النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
So alhamdulillah, godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai luɗufi wanda ya sake dawo da mu a wannan wuri mai albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke gabatar da shiri mai suna Hanya Madaidaiciya. Kuma a cikin shi wannan shiri har yanzu muna bayani ne ka abin da ya shafi bismillah, cewa juz'i ne ko kuma kaso ne ko kuma wani yanki ne na cikin suratul Fatiha. In mun ce suratul Fatiha, to bismillah tana daga ciki, balma ita ce aya ta farko a cikin suratul Fatiha. To muna cikin wannan bayani din ne, kuma kamar da yadda muke ta karanta masu kallon mu har kullum dai mukan je cikin shi littafin nan na babban malamin nan sananne mashhuri malami a ilimi, shine Malam Alfakhr Arrazi, a cikin tafsirinsa, wanda mukan tattaro waɗansu abubuwa waɗanda suke da alaka da shi wannan bahasi ɗin namu, wanda kuma babu ko shakka cewa a duk sanda za mu faɗi wani al'amari, to ba zai yi wa mu faɗi wani abu wanda yake misali da son ranmu.
Face sai abin da su malaman yan uwan Ahlus Sunna suka faɗa. A irin wannan lokacin sai mu faɗa masu kallon mu kamar yadda muka sha faɗa da nanatawa cewa don su amfana da abin da ke cikin littattafansu, sannan kuma don mu gudu tare mu tsira tare, saboda wannan karantarwa ce ta Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Watakila wasu ba su kai ga karantarwa ɗin ba, watakila kuma waɗansu rashin sani ne misali, wasu kuma in an faɗakar da su shirye suke da su karɓi abin da aka ce manzon Allah ya ce ko kuma abin da wahayi ya zo da shi ya yi mana bayani a kai.
Na'am.
To kenan ba wai wani abu zan kawowa ba wanda yake misali sabon bahasi ko abin da ya kama da haka. Na'am, nafs ɗin dai shi ita bismillah ɗin ne da abin da shi Malam Alfakar Arrazi ya yi ishara a kai. A kan shi dai har yanzu za mu koma mu ga cewa me ya kamata mu faɗa masu kallon mu domin ya zamanto mun amfana da abin da ke cikin shi wannan wato littafi na wannan babban malami.
Na'am.
Kamar kullum, ba tare da ɓata lokaci ba, zan so in ɗan fara nuna shi bangon littafin, kasantuwar kusan sati nawa ban yi ko in ce ban nuna masu kallon mu ba tun dai farkon zama da muka fara nuna musu cewa ga shi bangon littafin. To za mu sake nuna shi har yanzu bangon littafi ɗin, wanda yake da buƙata sai ya nemi ita wannan taba'a ɗin domin ya zamanto ya amfana.
Na'am.
An gane, ban san ba ko za a iya nuna mana shi Bangon shi littafin inda yake cewa Tafsirul Fakhr Arrazi al-mushtahir bil tafsir al-kabir wa mafatih al-ghaib lil imami Muhammad Razi Fakhruddin ibn al-Allama Diyauddin Umar al-mushtahir bi Khatib ar-Rai nafa Allahu bihi al-muslimin al-mutawaffa 604 hijriya sana kenan.
Lallai kam, ina ganin gata an riga an haska shi. Na'am.
Yake cewa a cikin juz'i na farko, al-juz'ul awwal, inda yake cewa tamtazu hazihi taba'a bi faharas li ayat al-ahkam, Darul Fikr lit-taba'ati wan nashr wat tawzi, Beirut kenan.
Na'am.
A cikin shi wannan littafi na juz'i na farko na Tafsir al-Fakhr ar-Razi, sannan kuma wanda ita Darul Fikr ta buga, a cikin sa za a iya samun shi bayanin da za mu kawo masu kallon mu akai. Saura kenan, ba tare da na tsawaita ba, zan koma in ɗora daga su dalilan da shi wannan malami wato ya kawo mana akai. Illa iyaka dai, kamar yadda aka sani cewa ba dukkan komai da komai ba ne misali, an gane ko? Wato ba dukkan dalilan da ba shi ya kawo ba ne ni zan faɗe su akai. Dalili saboda suna da yawa. Illa iyaka dai za mu yi ishara ne ko kuma mu ɗauko wasu daga cikin su dalilai ɗin sai zaman to mu yi amfani da su. Shi ya sama ba zai ba a ce wato gaba ɗaya sai mun kawo komai da komai a cikin shi ita wannan wato basmala ɗin ko kuma hujjaj ɗin wanda shi ya dogara da su a kai.
Na'am.
An gane ai. Saboda kenan ni zan yi ƙoƙari zaman to na faɗi abin da kawai ya sawwaƙa ne. Wala zaman to na yi ishara kai tsaye a shi masdari ta yadda kawai ba zan tsaya wani bayani ba, sai zaman to na fara karanta mana abin da ke cikin shi masdarin, wato littafin na shi Mal Alfakar Arrazi. A cikin wannan juz'i na farko, idan an koma wato shafin takarda na 106, za a samu wannan hujja ɗin wacce muke so insha Allahu azim mu nuna masu kallon mu.
Na'am.
Wala Allah ya zamanto ita wannan hujja ɗin a me ake cewa ya zamanto ta tallafa, ya zamanto kuma tana da alaka da abin da muke so mu ɗora akai, saboda akwai ishkalat ɗin da wani ya kawo wanda su waɗannan ishkalat ɗin dole ya zamanto mun kawo su don su tallafa mana akan abin da muke so mu yi ishara akai. Sai dai kar a manta, Malam Jamilu, har yanzu ina magana akan cewa abin da muke kawowa na shi littafi na Almal Alfakar Arrazi, to wani abu ne wanda yake da alaka akan cewa babban malami ne, kuma mun riga mun faɗi waɗansu bayanai a satin da ya gabata akan cewa gashi kowane irin malami ne akai. An gane aiko? Afwan. Na'am, yanzu wala Allah ya zamanto an ɗan haskaka mana ta yanda in masu kallon mu za su iya bibiya, sai zamanto an haskaka mana wannan shi jawabi ɗin nasa. Zan fara da ita wannan hujja ɗin ce ta wato 10 kenan daidai yanzu, ko kuma ta goma sha wato huɗu, kamar yadda shi ya fara da ita a nan wurin.
Na'am, bismillah.
Wala Allah ban san ba ko ana iya ganin ya ɗan bayyana, inda yake cewa alhujjatu arrabi'atu ashara, wannan hujja ta 14 ce.
Eh, lallai kam.
Akwai abin da yasa nake so in fara da ita. Akwai hujja ta 13, ita ya kamata mu fara nunawa masu kallon mu. Amma yanzu me yasa muka kawo ita wannan hujja din ta goma sha, me ake cewa, ta goma sha biyar ko ta 15?
Ta sha huɗu.
Akwai dalili saboda in na nuna ta sha uku ga ta nan wurin, akwai ta sha uku.
To sai an ɗan rage mana nauyi faɗin ainihin wannan ɗin.
Na'am.
Wato a rage faɗin
Ok, labas insha Allah, labas insha Allah.
pejin na.
Na'am. Zan nuna hujja ta 14 ne kamar yadda na faɗa, sai ta yadda akwai abin da nake cewa zan nuna ta 14 saboda me? Saboda wato kafin in yi bayanin ta 13 akwai abin da ke da alaka da ta 14 wanda zai iya tallafa mana akan hujja ita ta 13 ɗin akai.
Sha uku.
Ban san ba ko ya yi girma ne sosai haka ko za a gani? An gane ko?
Na'am, to a ɗan yi ƙasa da
Na'am.
haka.
Na'am. Zai iya makaranta yanzu ko?
To har yanzu dai kusan kamar ta 15 muke gani ga wata wannan.
A'a, ta 14 ce yanzu.
Oh, hujjatul khamisa ashara.
Inda yake cewa alhujjatu arrabi'atu ashara.
To sai an ɗan yi ƙara yin ƙasa da fejin.
Na'am.
Na'am.
Ana gani yanzu? Yake cewa annahu ta'ala mutaqaddimun bil wujud. Hujja ta 14 ce, ba ina karanta ta 15 ba ce ba, ta 14 ce saboda na zagaye ta.
Gashi an zagaye ta ba.
Ahsantum.
Na'am.
Inda yake cewa annahu ta'ala mutaqaddimun bil wujud ala wujudi sa'ir al mawjudat. Wannan hujjan tana da alaka da abin da ya shafi bahasi na hankali da kuma da abin da ya shafi bahasi na falsafa da abin da ya shafi kuma bahasi na mantiq. Kasantuwar shi wannan malamin wato Malam Alfakar Arrazi ya karanci falsafa, ya karanci kuma mantiq, wato ulumul aqaliyya ya karance su sosan gaske. Sannan kuma ma ya yi ta'alifat waɗanda suke da alaka da falsafa ko kuma da mantiq. Illa iyaka yanzu a wannan zamanin da muke tare da muke ciki, kamar irin Wahabiyawa za ka ga cewa suna wato ba sa iya karanta littattafansa saboda wato ya yi musu nauyi sosai, kuma akwai hujjaj masu ƙarfi sosai. Su a irin wannan zamanin ba su karanta irin su mantiq da falsafa, kasantuwar wato ba su ɗauke su a matsayin cewa ba ulum ne.
Na'am.
Shi kuma a zamaninsa ya karanta su sosai, ya yi zurfi a ciki sosan gaske. Shi yasa ma za ka rubuce-rubucen shi in dai ba ka karanta mantiq da falsafa ba to zai ma wahala ma ka fahimci me yake faɗa a kai. An gane ko? Amma manyan malamanmu musamman irin manyan malamai na Tijjaniya da kuma Ƙadiriya waɗanda suka yi karatu a Bagadad ko abin da ya kama da haka, zaka sukan iya fahimtar me yake magana a kai. Amma don waɗanda suka taso kwanan nan kamar Wahabiya waɗanda ba su yi zurfi a cikin karatu ba, don mutum ya karanta Bulugul Marami ko abin da ya kama da haka, yas'abu alaihi, zai mai wahalan gaske sosai ya iya fahimtar abin da Malam Alfakar Arrazi. Shi yasa ma zaka cewa ba su cika karanta littattafansa ba, saboda akwai tsauri sosan gaske a cikin shi littattafansa. Amma malamai da suka karatu sun san cewa shi wannan malami ne.
Na'am.
Bari in karanta maka ibaransa, Malam Jamilu.
Na'am, bismillah.
Inda yake cewa annahu ta'ala mutaqaddimun bil wujud ala wujud sa'ir al mawjudat li'annahu ta'ala qadimun wa khaliqun wa ghayruhu madha muhdith wa makhluq wal qadimu al khaliqu yajibu an yakuna sabiqan ala al muhdith al makhluq. وإذا ثبت أنه تعالى سابق على غيره وجب بحكم المناسبة العقلية أن يكون ماذا ذكره سابقا على ذكر غيره، وهذا السبق في الذكر لا يحصل إلا إذا كان قراءة بسم الله الرحمن الرحيم سابقة على سائر الأذكار والقراءات. وإذا ثبت أن القول بوجوب هذا التقدم ماذا حسن في ماذا حسن في العقول، وجب ماذا أن يكون أو أن تكون هنا أن يكون قال أن يكون معتبرا في الشرع لقوله عليه الصلاة والسلام ما رآه المسلمون ماذا حسنا فهو عند الله أيضا حسن. وإذا ثبت وجوب القراءة ثبت أيضا أنها آية من الفاتحة لأنه لا قائل بالفرق. Mun gama karantawa ana iya me ake cewa kawar da shi wannan rubutu din.
Na'am.
In mun samu dama kuma za mu kawo wata hujja ɗin ta 13. A wannan hujja ta 14 yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine magabacin dukkan wani wujud. Kaga tunda an ce wujud an dawo akan bahasi na kuma falsafa. Mutaqaddimun bil wujud, duk wani wujud, wato menene wujud? Duk wata samuwa, ko ma wace irin samuwa ce, ko menene wannan abu wanda yake da samuwa, to dai Allah subhanahu wa ta'ala yana gaba gare shi da samuwa, saboda shi Allah shine ya samar da shi.
Shi yasa ake cewa wujud ɗinsa shi wujud ne wanda yake na wajibi. Wujud ɗin wanda yake waninsa wujud ne wanda yake mumkin. Ma'ana wujudin Allah lazim ne zamanto an samu Allah, lazim ne. Amma wani Allah wujud ɗin shi ba lazim ba ne, zai iya ya zamanto me ake cewa ya kawar, saboda shi ba mahalarci ba ne shi wannan wani Allah ɗin, shi ma halittansa aka yi. Yake cewa saboda Allah ta'ala shi qadim ne, sannan kuma shi ne mahalarci. Wannan kuma Allah muhdith ne wa makhluq, wato samamme ne, fararre ne, halittansa aka yi. Shi Allah shi ne wanda yake qadim. Malam Jamil yake cewa wal qadimu, wanda yake kuma shi magabaci da dadde, mahalaci, wajibi ne ya kasance kuma menene, wato sabiqan alal muhdith, wajibi ne wanda yake wato shi mahalaci ne ya zamanto yana gaba ga abin da yake fararre, ga abin da yake halittansa aka yi. Idan wannan ya tabbata, wannan kaji duk ƙarfin ƙwaƙwalwa ne na Malam Alfakar Arrazi, yana so dai sai ya fito mana da cewa bismillah ita ce farko a cikin duk waɗansu askar da ya kamata a fara da shi. Kaga wannan yana da dalili akan cewa shi na da ƙarfin ƙwaƙwalwa kuma ya yi karatu. Yake cewa idza thabata annahu ta'ala sabiq, idan kawai ya tabbata cewa shi Allah subhanahu ta'ala shine magabaci a dukkan komai akan waninsa, to wajibi ne kuma bil munasaba, da dacewa ta hankali, ya zamanto ambatan shi Allah ɗin yana gaba daga dukkan wani ambato wanda yake ba na Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Ikon Allah.
Yake cewa idan kawo haka ne, idan kawo wannan zikirin wanda yake na Allah subhanahu wa ta'ala wanda ake so ya zamanto yana gaba ga dukkan komai, yake cewa to babu wani kuma zikir, babu wani ambato na Allah subhanahu wa ta'ala da yake ga dukkan gaban ambato kamar bismillahir rahmanir rahim. Kenan bismillahir rahmanir rahim ita ce take gaban dukkan wani ambato na Allah, dukkan wani zikir, duk wani aurad, waɗansu wuri da ake ta yi, to wacce take gaba shi ne mai ake cewa Shi yasa ma babu sunan da yake kama da ita.
Bismillahir
Sannan babu har ma a cikin ruwayoyi cewa in kana son ka samu ismul a'azam, to ka lazimci ita bismillahir rahmanir rahim, cikin ta akwai ismul a'azam a cikin waɗansu ruwayoyi. Da akwai wani sunan da yake sama da bismillah, to da Allah da shi za a fara kiransa da shi. Amma kasantuwar babu, ita ce ƙololuwa, ita ce ƙot, ita ce ƙorewa ga dukkan waɗansu askar, shi yasa ana wuri zamanto kuma ta zamanto gaba, ta zamanto jagora, ta Ahsantum, farko ga dukkan cikin waɗansu askar, daga duk wani karatu da ake so a fara, in dai sunan shi karatu ko sunan shi ambatan Allah, to lazim ne a fara da ita bismillahir rahmanir rahim.
zamanto farko.
Yake cewa idan kau wannan zancen da muka yi yanzu, wannan bayani din ya tabbata, to wajibi ne ya zamanto bisa wato kyakkyawan husun, kyakkyawan wato tunani na hankali, ya zamanto me ake cewa shi ita wannan bismillah din ta zamanto mu'tabara ce, wato tana da mi ana yi lazim zamanto an yi la'akari ita a cikin dukkan waɗansu al'amura.
Ana lura da ita.
An gane ko? Yake cewa ma ra'ahul muslimun, duk abin da musulmi suke gani a matsayin cewa wannan husnul ne, wato abu ne mai kyau, to haka ma yake a wurin Allah cewa wannan abu mai kyau ne. Balantana suna ganin cewa bismillah ita ce farkon karatu da ya kamata a fara karantawa a cikin zikir ko a cikin sallah. Sau kenan a wurin Allah ma haka ne. Wannan dalili ne wanda ake ce mishi dalilul aqli walaysa dalilul naqli. Dalili ne wanda ke da alaka da me? Da hankali. Dalili ne wanda ke da buƙatar cewa kai akan kanka ka koma ma hankalinka cewa wani zikir ne, wani ambato ne na Allah subhanahu wa ta'ala ya kamata a fara ɗorawa a gaban dukkan komai. Wani ambato ne? Babu shi kamar bismillah. To da wannan binciken na hankali ko tahlilul aqli da shi Malam Alfakar Arrazi yayi, ya kai ga cewa lazim ne idan za a fara karatu a karanta bismillahir rahmanir rahim a cikin suratul Fatiha. Idan kawai a karanta bismillah, ma'ana ke cewa ba ma lazim, ke cewa wajibi ne, da kina ce lazim wato shine wajabcin kenan. Wajibi ne a karanta bismillah saboda me? Saboda ita tana daga cikin suratul Fatiha. Idan kawo ta zama tana cikin suratul Fatiha kenan, idan mutum ya tashi sallah lazim ne ce bismillahir rahmanir rahim, kenan sai ce alhamdulillahi rabbil alamin. Yake cewa ni ban ma san wani mutum ba da zai kawo me ake cewa da zai ce a'a wannan zancen zai iya zama towa shi ya ware, ko ya ce zama to shi shazi ne ko abin da ya kama da haka. Ban san wani ƙa'il ba da zai zo ya saba kan abin da ni ne bayani, in ji Malam Alfakar Arrazi.
Na'am.
Saboda kenan kaga daga cikin hujjoji Da muka dinga jerawa ɗaya bayan ɗaya tun daga na farko zuwa na biyu zuwa na uku, gashi har mun zo hujja ta goma sha wato huɗu.
Ta 14.
Kafin mu karanta ta 13, sai zamanto menene?
Na'am.
Sai zamanto wato ya yi amfani da hankali, ya yi amfani da abin da ake ce mishi wato tunanin hankali. Me ya kamata idan mutum zai fara ambaton Allah, da me ya kamata ya fara yi? Shine da Bismillahir rahmanir rahim. Me yasa na fara da wannan, ban fara da 13 ba? Saboda dalilan 13 da abin da zai biyo baya duk waɗansu dalilai ne da waɗanda suke da alaka da nakali, wato nusus ne na addini, in ma dai Alkur'ani ko kuma hadisi. Shi yasa ban fara da hujja ta sha uku ba.
Ta sha uku ba, aka tsallake ta aka tafi ta 14.
Ahsantum. Saboda me? Saboda duk abin da zai biyo baya to bahasi ne wanda ke da alaka da naqal, bahasi ne wanda ke da alaka ko dai aya ko kuma hadisi.
Ko kuma hadisi.
To amma shi wannan mujarradin shi ita wannan hujjan ce kawai kwara ɗaya take da alaka da abin da ya shafi wato bahasi na hankali. Shi yasa muka fara gabatar da ita, ta yanda in mun zo sauran adilla to da abin da ke da alaka da abin da ake ce mishi wato dalilai ne na wato imma Alkur'ani ko kuma abin da ya shafi su ruwayoyi na Manzo Muhammad Abdullah. Wannan kenan.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Saboda kenan zan so in fara da kuma inda nake cewa da ita mai ake cewa da dalili na shisha uku. Wala dai yanzu wannan ya fito masu kallon mu akan cewa yanzu dai mun fahimci abin da Malam Alfakar Arrazi ya faɗa a cikin hujja ta 14.
Na'am.
Yanzu sai abin da ya rage mana hujja ta goma sha wato uku kenan. Ita zan fara da ita, ban san ba ita ma idan rubutun ya fito sai zamanto na karanta masu kallon mu. Ban san ba Malam Jamilu zaka ce mani ya girma ne a ko in rage ne?
Eh, ga ta wannan ai yau yanzu to gashi nan ana iya ɗan ƙara mai girma kaɗan amma insha Allah.
Na'am. To la ba su insha Allah. Ban san ba haka zai iya fitowa ko?
Na'am.
Hujja ta 13 kenan. Yake cewa alhujjatu athalisatu ashara, yake cewa anna sa'ir al-anbiya alaihimus salam, yake cewa alaihimus salatu wassalam, yake cewa kanu inda shuru'i fi a'mal alkhair yabtadi'una bi dhikri bismillah, fawajaba an yajiba ala rasulina, fawajaba an yajiba ala rasulina dhalika idza thabata hadha alwujub. Shuf, إذا ثبت هذا الوجوب في حق الرسول ثبت أيضا في حقنا، وإذا ثبت الوجوب في حقنا ثبت أنه آية من سورة الفاتحة. أما المقدمة الأولى فالدليل عليها أن نوحا عليه السلام لما أراد ركوب السفينة قال ماذا قال؟ اركبوا فيها بسم الله مجراها ومرساها. وأن سليمان لما كتب إلى بلقيس كتب بسم الله الرحمن الرحيم. فإن قالوا إشكال، أليس أن قوله تعالى إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم يدل على أن سليمان قدم اسم ماذا؟ نفسه على اسم الله تعالى؟ قلنا معاذ الله أن يكون الأمر كذلك، وذلك لأن الطير أتى بكتاب سليمان ووضعه على صدر بلقيس، وكانت المرأة في بيت لا يقدر أحد على الدخول فيه لكثرة من ماذا؟ من أحاط بذلك البيت من العساكر والحفظة. فعلمت بلقيس أن ذلك الطير هو الذي أتى بذلك الكتاب، وكانت قد سمعت باسم سليمان، فلما أخذت الكتاب قالت هي من عند نفسها إنه ماذا؟ من سليمان. فلما فتحت الكتاب رأت ماذا؟ سوف يأتي فيما بعد. Yake cewa babu laifi ana iya kawar man da wannan, mun riga mun karanta shi, sai zamanto mun fassara musu masu kallon mu me yake nufi akai.
Na'am.
Hujja ta sha uku wacce muka ce tana da alaka da dalilai na abin da ake ce mishi wato ruwaya ko kuma ayan Alkur'ani.
Uku kenan. Na ruwaya ko kuma nassi dai, na'am.
Ahsantu. Yake cewa anna sa'ir al-anbiya, in ji Malam Alfakar Arrazi. Sa'ir a nan yana so ce sauran annabawa. Me yasa ce sauran annabawa? Yayi magana akan Manzo Muhammad Abdullah Yake cewa sauran annabawa sun kasance idan za su fara duka waɗansu ayyukansu na alkhairi, idan za su fara duka wani aiki na alkhairi, kada ka manta mun taɓa faɗin irin wannan hadisi ɗin cewa duk wani al'amari wanda yake menene zubal, wanda yake mai mahimmancin gaske, Duk wani al'amari wanda ke muhimmancin gaske, to akan fara shi da mi?
Sallallahu alaihi wa alihi.
Da bismillah. Saboda idan ba bismillah zai koma abtar, yankakken abu. Mun yi wannan bahasi dan a baya.
Haka yake.
Yake cewa to su ma annabawa na Allah subhanahu wataala kaco kam ɗinkin su ga baki ɗaya, idan za su fara duka waɗansu ayyukan su na alkhairi, sukan fara da zikiri ne na mi? Ambato na bismillah, wato da sunan Allah. Yake cewa fawajaba an yajiba ala rasulina. Sau kenan wajibi ne, fawajaba ya zamanto wajibi, an yajiba maza ala rasulina, ya zamanto kuma ya wajabta ga shi annabinmu, ga shi manzanmu Muhammad dan Abdullahi, ya zamanto mi? Ya yi koyi da suwa? Ya yi koyi da sauran annabawa akan abin da suka kasance suna aikatawa na aikin alkhairi.
Na'am.
Idan kau ya tabbata, idan kau wannan wajabcin ya tabbata akan haƙƙin ɗan saƙon Allah, fiyayyensu, wanda yake yafi su wato ɗaukaka da daraja a wurin Allah subhanahu wataala, wato Manzo Muhammad Abdullah, sabata aidan fi haqqina. Idan wannan haƙƙin na wajabcin karanta bismillah a cikin duk waɗansu Ahsantum, farawa da sunan Allah a cikin duka waɗansu ayyuka na alkhairi, idan wannan wajibin ya hau akan annabawa, ya hau akan wato manzanmu shine Manzo Muhammad Abdullah wanda ke manzan ƙarshe, To kuma haka yanzu ya zamanto sabit, ya zamanto wato lazim ne mu da muke koyi da manzan Allah, mu da muke wato 'yan al'ummarsa.
Wato farawa da sunan Allah. Sallallahu alaihi wa alihi.
In na ce koyi, ina nufin wato mu da muke 'yan al'ummar manzan Allah din, ya zamanto ma mun yi koyi da duk abin da ya zo da shi na shari'a. Shi sake cewa tun da ya zamanto wajibi ne akan haƙƙin manzan Allah, akan wuyansa, idan zai fara wani aiki na alkhairi ya fara da sunan Allah, ya fara da ambatan Allah, ya fara da bismillah, to shi ma sabata indana, yake cewa sabata aidan fi haqqina, mu ma wajibi ne zamanto a haƙƙin mu fara da wannan abin da manzan Allah ya fara da shi. Wa idza thabata al-wujub masalan, idan ka wannan wajibcin ya tabbata akan haƙƙin mu, a wuyan mu, sakinan wajibi ne sabata annahu aya min suratul Fatiha. Idan ka bismillah ta tabbata akan cewa wajibin da makaranta ta saboda koyi da manzan Allah, to kawai yanzu haka kenan bismillah ta zamanto me ake cewa? Ta zamanto aya ce daga cikin suratul Fatiha, kamar yadda shi mal alfakar razi ke kawowa. Yake cewa amma al muqaddimatu al'ula, wace muqaddima al'ula? Wacce muka ce anna sa'ir al-anbiya alaihimus salatu wassalam kanu inda shuru. Wannan shine muqaddima din. Amma al muqaddimatu al'ula fad-dalilu, menene dalilin mu akan cewa sauran annabawa idan za su fara waɗansu ayyuka na alkhairi sukan fara da sunan Allah subhanahu wa ta'ala? Me dalilin mu? Sai ka wannan faddalilu alaiha, akan ita wannan muqaddima ta farko, cewa anna Nuhan alaihi salam, shi annabi Nuh, wato wanda suke cin shekul anbiya, annabi Nuh idan zai fara aiki ko kuma lokacin da yake so misali a hau wannan jirgi wanda ya sassaƙa domin ya tseratar da waɗanda suke masoyansa, waɗanda kuma ba su hau wannan jirgi ɗin ba su dulmaya su kuma samu halaka, wa iyaz billah. To sai yake cewa mi? Lamma arada rukuba madha as-safina qala madha, mi ya ce? Irkabu fiha, ku shiga cikin wannan ita jirgin da yake Bahaushe kan ce jirgi, wato Namiji ne, ahsantum.
Namiji ba?
Yake cewa irkabu fiha, a cikin shi wannan jirgi din, bismillah. Amma in za ku hawa, da mi za ku fara?
Bismillahi majriha wa mursaha.
A majariha kenan, yanzu ka karanta shi a matsayin wato Warash kenan.
Warash, na'am.
Ahsantum, majraha wa mursaha. Yake cewa ku hau da sunan Allah a cikin shi wannan jirgi din wanda yake majraha, wato Allah ta'ala zai da sunan wannan Allah din zai gudanar da ita, zai tafiyar da ita wannan jirgi din ko shi wannan jirgi din ta yadda ba za ku iya wato durmiya ba, daga ba za ku samu hallaka ba. Sannan kuma wa marasaha, in ya ga dama kuma ya tsaye da ita, an gane ko, ya zamanto ita bata gusa ba, ta tsaya cek saboda ƙarfin mulki na Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan dalili ne na farko akan cewa annabawa sun kasance idan za su fara duka wani aikin alkhairi sukan fara da Bismillahir rahmanir rahim. Dalilin mu na farko shine yanzu Sheikhul Anbiya, cewa gashi in zai fara wato aikin sa na alkhairi da kuma lokacin da ya saka wato jirgi, ga abin da ke umartan mabiyansa in har za su hau wannan jirgin, sai zama to sun yi me? Sun fara da To bari kafin ya zama to in wuce wannan waje din.
Fara da sunan Allah. Malam, ina ga kamar minti 1 kuma rabin minti.
To ba ni wannan rabin minti ɗaya din. Wala Allah ko da ka ci minti na tafiya rabin hutu ko?
Na'am.
Malami ne da almajiri, malami yake koya ma almajirinsa me? Yake koya masa cewa duk aikin da zaka fara, kowane irin aiki ne, in dai ka ce Bismillahir rahmanir rahim, To wannan aikin ba zai gagare ka ba. Wannan aikin yake cewa zai zama maka abu ne mai sauƙi. To wata rana shi wannan malamin ɗin, wannan ɗalibi ɗin, yakan je wurin wannan malamin karatu. To tsakanin inda yake zuwa da wurin malamin akwai ruwa ne, kuma bai da kuɗin da zai biya a tsallakar da shi daga wannan ruwa ɗin da ya je ya ɗauko karatu a wajen malami. Sai ya tuno cewa ai malaminsa ya koya masa cewa duk abin da ka ce bismillah, to insha Allah ta'ala za ka iya samun, me ake cewa, za ka iya samun wato tserata, za ka iya samun nasara.
Nasara a kan shi.
Ya yi tunani me ya kamata ya samar don ya ba da a matsayin cewa wato kuɗin biya don a tsallakar da shi.
Kuɗin fito kenan.
Ahsantum, don a tsallakar da shi zuwa wannan kogi ɗin a kai shi a wato makaranta, bai samu ba. Sai ya tuno da wannan fa'ida ɗin da kuma wannan sirri wanda malaminsa ya ba su akai. Sai ya zo bakin ruwa, sai ya ce bismillah, da sunan Allah, sai ya ɗora kafansa kuma sai ya wuce. Ma'ana ya taka ruwan, ya tsallaka su, bai dirmaye ba, ya tsallaka wannan ruwa har ya je wurin malaminsa domin ɗauka karatu.
Ya tsallaka.
Amma shi malamin da ya tashi misali wata rana yana so ya gwada, da ya ce bismillah sai shi kawai ta shige cikin ruwa ɗin. Sai shi kawai bai da imanin cewa, wato bai da wannan imanin na ɗalibinsa wanda ya koya masa cewa bari ya karanta bismillah sai zamanto ya tsallake ruwa.
Ikon Allah.
Kasantuwar lokaci yayi, zan zamantowa na dakata a nan, sai dai idan mun dawo daga shi rabin hutu ɗin.
To insha Allah sai mun dawo kenan. Masu kallon mu masu girma, za mu ɗan dakata, za mu je hutu na takaitaccen lokaci, ba da jimawa ba muna nan dawowa.
Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu, mazanmu da matanmu. Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu, mazanmu da matanmu. Muguni kai ke ba mu, komai abunka muke samu. Allah ka share kukanmu, mu izu kwato maulanmu. Allah ka yarje in koma kabarin Imam Ali maulanmu, mu kai masa kukanmu. Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu, mazanmu da matanmu. Salli ala nur zati wa alihi ahlal baiti, Mustapha mai kyan sauti, waɗanda guna su ba datti, albarkaci nasu ya Allah ka tallafa wa tashar tamu Wilaya gatanmu. Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu, mazanmu da matanmu. Masu kallo da saurare, Allah ya bar mu da ku tare a ayyukanmu, mu jujjure komai mu yi shi a tsatsare. A yau gidan TV namu yana buƙatar kulawarmu, mazanmu da matanmu. Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu, mazanmu da mata.
Masu kallon mu masu girma, mune muku barka da dawowa wannan hutu na takaitaccen lokaci. Kuna tare da mu a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya. Kai tsaye za mu koma wajen malam domin mu ji ci gaban wannan bayani da yake gabatar mana. A aka makalla, bismillah.
Na'am, kafin mu tafi hutu ko kuma mu tafi hutu rabin lokaci, muna kawo masu kallon mu kisan da ta gudana tsakanin ɗalibi da malaminsa.
Na'am.
Muka ce saboda muhimmancin ita bismillahir rahmanir rahim ko kuma muhimmancin zikiri na Allah subhanahu wa ta'ala ko ambatan Allah, to mutum zai iya yin komai da shi. Na'am, wani bi akan samu halal ne daga cewa me yasa mutane da yawa sukan karanta bismillah ba sa ganin nata'ij misali. Ba lalle ba ne ba a lokacin da ka karanta wato bismillah Take yanke a gwada maka a zahirin cewa ga amfaninta. Wala Allah ya zamanto akwai waɗansu abubuwa da suke wato mara kyau da suke tattare da rayuwanka ko rayuwan misali 'ya'yanka ko iyalanka ko malamanka ko danginka ko abin da ya kama da haka, sai ya zamanto albarkacin ko mutanen anguwa, ahsantum.
Ko mutanen unguwa ko na gari.
Albarkacin wannan addu'an da kai tare da bismillah, sai ya zamanto a ɗauki wannan abin, sai ya zamanto an yi mi wato an cike maka wancan gurbi ɗin, An kawar da wancan bala'i din idan bala'i ne misali.
An kau da wancan.
An gane ko? So kenan mutane kar su ce ai ni na karanta, na karanta, bana ganin nata'ish ko bana ganin natija, ko ban kawai ma zan daina karantawa. La, kuskure ne wannan, kuskure ne babba. Kuma ba lalle ba ne cewa duk sanda kace bismillahir rahmanir rahim sai kai tsammanin cewa Allah ta'ala bai ji ka ba. Duk wani aiki, ko da wani irin aiki ne, ka ce mishi bismillah, to insha Allah sai ya samu wato akwai natija a cikin wannan al'amari din. Kai hatta ma so nawa muke ganin a'imma alaihimus salam maslan sun sha irin kaman sammu in banda na ajali, sai an samu su sammu wanda ana so wato a kammala da su, sai zamanto a kawar da rayuwansu. Amma in suka karanta bismillah a cikin wannan al'amari din, sai ya zamanto wannan sammu din bai musu tasiri ba, wato wannan dafi din ko wannan guba din.
Ikon Allah.
Saboda me? Saboda kima da daraja da sirri da abin da wato Allah ta'ala ya san kawai sirrin da ke cikin ita bismillahir rahmanir rahim. To balantana kuma a ce lokacin da mutum ke ganawa da Allah subhanahu ta'ala ya ce bismillah, a ce me ake cewa ba aya bace daga cikin suratul Fatiha. Muna tausayawa waɗanda suke su har yanzu misali ba su iya ma gano cewa ba bismillah wato juz'i na suratul Fatiha. Muna so su sani, muna so kuma su gyara, muna so san cewa bismillahir rahmanir rahim juz'i ne, yanki ne na suratul Fatiha. Ina ta ƙara maimaitawa saboda me? Saboda a daina karanta alhamdulillahi rabbil alamin zuwa wala dhalin a cikin sallah ba tare da an karanta bismillahir rahmanir rahim ba. Kazalika idan mutum ya kai wala dhalin, idan zai karanta sura, lazim ne, wajibi ne ya karanta bismillahir rahmanir rahim. Kare zaman to na tafi da yawa a cikin hashiya.
Na'am.
Zan dawo kan abin da na karanta masu kallon mu, inda shi Malam Alfakar zai ke cewa dalilin mu na farko wanda yake nuna cewa annabawa idan za su fara aiki na alkhairi sukan fara shi da menene? Da sunan Allah, shine bismillah. Shine misalin da ya kawo akan jirgi na Annabi Nuhu alaihi salam.
Na'am.
Yanzu kuma sai ya tafi akan misali na biyu, wa anna Sulaimana lamma kataba ila Bilqis. Sulaiman, wato Nabi Sulaiman kenan, a lokacin da ya rubuta wasiƙa, ya rubuta wato saƙo zuwa ga Bilqis, sai ya rubuta da sunan Allah, kataba bismillahir rahmanir rahim. Sai ya rubuta me? Bismillahir rahmanir rahim. Fa in qalu, a nan wurin shi Malam Alfakar Arrazi da yake kwakwalwansa tana aiki a daidai wannan lokaci din, sai tunanin cewa akwai masu yin ishkali, za su yi masa ishkali. Tunda menene ishkalin? Mukan ce duk abin da za ka fara, ka fara da sunan menene? Da sunan Allah ne.
Allah.
Amma a cikin ita wannan wasiƙa din sai muka ga cewa shi Sulaiman bai fara da sunan wa ba, sai ya ce menene? Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Ishkalin da suka yi, masu yin ishkali suka ce to ai Sulaiman ya fara gabatar da sunansa akan sunan mahalicci, akan sunan Allah subhanahu wa ta'ala.
sunan akan na Allah subhanahu wa ta'ala.
Kuma shi ma sai ya ba da ansa akai, inda yake cewa fa in qalu alaysa anna qawlahu ta'ala innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim yadullu ala anna Sulaiman madha qaddama isma madha nafsi, ya gabatar da sunansa akan sunan Allah subhanahu wa ta'ala. Qulna, sai mu ba su ansa, in ji Mala Alfakar Arzi, cewa madha ma'azallah an yakuna al'amru kadhalika, wato tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma hasha li Nabi Suleiman ya zamanto duk abin da zai fara ya zamanto ya fara gabatar da sunan kansa ko kuma shi akan kansa akan wato al'amari na Allah subhanahu wa ta'ala. Wato ba zai yi ba ga annabin Allah a matsayinsa na ba annabi, a matsayinsa wato na jakada na Allah subhanahu wa ta'ala, ya zamanto kawai ya gabatar da sunansa zuwa Bilqis. La, akwai dalilin da yasa yanzu ya faɗa haka, ce kulna maza ma'azallah. Ga dalilin, yake cewa wa zalika, me yasa muka fara ganin rubutun da cewa innahu min Sulaiman wa innahu bismillah? Me yasa muka fara ganin cewa Sulaiman din? Sai ya kawo wa zalika li anna at-tayra ata bi kitab. Tsuntsu, na san dai mutanen sun samu da ake cewa tsuntsu, ban san ba in bai da wani tsuntsu inda sai da tsuntsu. Tsuntsu kuma jinsi ne, ƙarƙashin shi akwai sunan da ke da dama, masha Allah. Akwai Me ake ce mishi, wato shafo da sauransu da bale-bale, amma dai tsuntsu, an ci tsuntsu, wato jinsi ne wanda yake kulli. Yake cewa wa dhalika li anna tayra, tsuntsu ne, ata bi kitab, shi ya zo ya ɗauko abin a bakinsa, wannan saƙon na Suleiman shi ya ɗauko sa da minƙar ɗinsa, wato da bakin shi tsuntsu ne ya ɗauko sa, sai ya zo ya ɗora shi a ina? Wa wada'ahu ala sadr Bilqis, sai ya zo ya ɗora akan ƙirjin ita Bilqis. Wa kanat almar'atu fi baitin, ita kuma a lokacin nan tana cikin gida, wanda kuma lokacin take gida nan, ka san gida na sarauniya. Shine yake cewa la yaqdiru ahadun ala dukhuli fihi, wannan gidan wanda take ciki. Ba wani Eh, ba wanda yake da iko ya shiga a gidan sarauta.
Gidan sarauta.
Me yasa? Li kathrati ma da man ahata bi zalikal bait, saboda yawan mutanen da suka zagaye shi gida din.
Wato masu tsaro kenan.
kaman Masu tsaro, ahsantum, ahsantum. Yake cewa min al Asakir wal hafaza, saboda me? Wato akwai askarawa da suka tsare shi gidan sarautan ita ta Bilqis. Fa'alimat, ita Bilqis din, fa'alimat Bilqis anna dhalika at-tayr, ta san cewa wannan tsuntsun da ya zo ya kama mata wannan wasiƙa din, huwa allazi ata bi zakal kitab, cewa lalle shi zo min da wannan saƙon. Kuma sai take cewa mi? Wa kanat qad sami'at bismi madha? Suleiman. Sai ta ji me? Ta cewa lalle wannan abin wato da sunan Suleiman ne. Amma lokacin da ta ji din, ita ma kan kanta a cikin zuciyanta ta ji ga abin da ke cewa. Falamma akhadhat alkitab, ita kenan Bilqis din, qalat hiya min indi nafsiha, a cikin zuciyanta ce wannan rubutun daga Suleiman ne, innahu min Suleiman, kaji.
Wato wannan kalma ɗin ko wannan jumla ɗin tata ce.
Innahu Ahsantum, tata ce.
Maganar ta ce.
Ahsantum, innahu min Suleiman wa innahu bismi, wannan innahu min Suleiman din ita ce ta faɗa ma kanta a cikin zuciyanta. Masu ishkalin cewa yanzu Nabi Suleiman ya gabatar da sunan sa akan sunan Allah, kaga yanzu wannan ishkal din ba warid ba ne ba, ba haka ba ne, bai samu wurin zama ba.
Ba karɓaɓɓe ba ne.
Ba karɓaɓɓe ba ne ba. Dalili, ita ce ta ma kanta magana a cikin zuciyanta cewa lokacin da shi wannan tsuntsun ya kawo mata wannan wasiƙa ɗin ya ɗora mata a gaban ta ce a wannan daga Suleiman ne, innahu min Suleiman. An gane ko? To wal alai zaman to na ci gaba da karanta mana abin da ya sawwaka na tsancen sauran shi bayani din.
Na'am.
A lokacin da ta rubuta ita, a lokacin da ta daga ita wasiƙa din, sai muga menene ta karanta ko kuma me yake faruwa ne akai. An gane ai ko? Wannan masu ishkal suka cewa kenan yanzu wannan ishkalin ba warid ba ne ba, wato ishkali ne wanda yake mun rage mun wato kawar da shi yanzu, bai samu wurin zama ba kamar yadda kuka faɗa. A lokacin da ta buɗe wannan wasiƙa ɗin, ban san ba ko zai iya in akwai dama a nuna mana sauran shi rubutu ɗin, sai ya zamanto mun karanta masu kallon mu.
Na'am.
Inda yake cewa a lokacin ta buɗa ita wannan wasiƙa ɗin wacce tsuntsun ya kawo mata ya ɗora mata, sai ta ga me? Sai ta ga an rubuta me? Innahu Bismillahir rahmanir rahim. Fa sabata anna al-anbiya alaihimus salam kullama shara'u fi amalin madha min a'mal al-khair ibtada'u madha? Ibtada'u bi madha? Bi dhikri Bismillahir rahmanir rahim. An gane ko? Wal muqaddima athaniya, muqaddima ta farko, annahu lamma sabata hadha fi haqqi sa'ir al-anbiya. Yanzu kaga mun zo muqaddima ta biyu kenan, wacce shi mal Alfakar Arrazi yake ma ba da amsa akai.
Na'am.
Bari in karanta mata nan sai zaman to na yi magana akai. Yake cewa wa innahu Bismillahir rahmanir rahim, fa sabata anna al-anbiya alaihim assalam kullama shara'u fi amalin min a'mal al-khair ibtada'u bi dhikri Bismillahir rahmanir rahim. Wal muqaddimatu athaniya annahu lamma thabata hadha fi haqqi sa'ir al-anbiya wajaba an yajiba ala madha? Ala rasulina dhalika, liqawlihi ta'ala ulaika alladhina hada Allahu fabihudahum iqtadih. Wa idha thabata dhalika fi haqqi ar-rasul wajaba an yajiba alaina dhalika liqawlihi ta'ala wattabi'uhu, yani annabi. Wa idha thabata wujubu qira'atuhu aw qira'at hadha ماذا؟ هذا الاقتداء علينا ماذا؟ علينا ثبت أنه آية من الفاتحة لأنه لا قائل بالماذا؟ بالفرق.
Na'am.
Wannan shine sauran hujja ta 13 abin da rage mana. Ana iya kawo da shi rubutu din sai zamanto mun shiga a cikin sauran waɗansu bayanai din ga idan mun kare bayani akan wannan. Yake cewa lokacin ta buɗe wannan wasiƙa ita Bilqis din, da ta buɗe ita ga an rubuta me? Wa innahu Bismillahir rahmanir rahim.
Sai ta ga rubutun me? Bismillahir rahmanir, wato an fara da sunan wa? Da sunan Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda kenan innahu min Suleiman, yanzu ba wai shi Suleiman din ba ne ya rubuta ta, ita ce ta ji haka din a cikin zuciyanta, sai ta ce wannan babu ko shakka tabbas daga Suleiman ne. Sannan kuma da ta buɗe ta gami Bismillahir rahmanir rahim. Wato kaga farkon al'amari mai ta fara gani? Bismillah.
Bismillah.
Yake cewa wannan dalili ne sabata fa sabata, in ji Malam Alfakar Arrazi, cewa annabawa alaihimus salam sun kasance duk in za su fara wani aiki na alkhairi, to sukan fara shi da zikiri na mi? Da ambato na Bismillahir rahmanir rahim. Wannan amsa ce ya bayar akan al-muqaddima al'ula. Amma a nan wal muqaddima athaniya tana magana akan cewa idan kawo har ta tabbata ga sauran annabawa, to wajibi ne kuma ya zamanto shi ma manzanmu ya yi koyi da suwa? Da su annabawan da suka gabace shi. Shine muqaddima athaniya. Shine yake cewa annahu lamma sabata hadha fi haqqi sa'ir al-anbiya, lokacin da wannan ya tabbata akan cewa haƙƙi ne akan sauran annaba su fara duka wani al'amari mai muhimmanci da sunan Allah, to kuma wajaba an yajiba, wajibi ne da ya zamanto me? Da ya zamanto ya zama lazim akan annabinmu, akan manzanmu, akan ɗan saƙonmu wanda yake babu sama da shi, wanda yake shine khatamul anbiya, ya zamanto shi ma me? Yayi koyi da irin abin da suka kasance suna aikatawa wanda yake mai kyau. Sai ka wannan aya ta me ake cewa ta Alqur'ani, ulaika alladhina, su ne waɗancan waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da su. Saboda kenan kai me ake cewa da shiryan su sai kai koyi, su ne waɗannan annabawa ɗin. Wato wannan ayan ta Alkur'ani shi waye ya kawo ta yanzu? Malam Alfakar Arrazi, a matsayin cewa dalili ne wanda yake tabbatar da cewa Manzo Muhammad ɗan Abdullah zai yi koyi da sauran annabawa a cikin karanta bismillah a dukkan wani al'amari idan zai fara da shi ne na alkhairi ne. Wanda kuma alhamdulillah mu ana mai itiqad muna da imani cewa annabawa babu wani aiki da za su aikata a matsayin wannan aikin sunan shi aikin sharri, wa iyaz billah. Duk abin da za su fara tun daga Annabi Adam, babu wani aiki mai suna sunan shi menene? Sharri. Ba sa aikata aikin sharri, ba sa yi ma wani munakisa ko cin amana ko ha'inci ko su yi mishi aikin keta. An gane ko? Ayyukansu duk menene? Na alkhairi ne. Ko da kau kai kana ganin shi a matsayin faifai na mi? Na wanda yake sharri, wa iyaz billah. Amma su sun yi shi ne don su yi don su kama hannunka zuwa abin da ake ce mishi shirya ta Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Yake cewa to tun daga wannan ya tabbata ga haƙƙin, ya tabbata ga wuyan manzanmu Manzo Muhammad Abdullah ta hanyar wannan ayan, sau kenan mu ma menene? Wa idza sabata zalika fi haqqir rasul wajaba aidan an yajiba alaina. Wajibi ne mu ma yanzu kamar yadda yake wajibi ga manzan Allah, wajibi ne a matsayin mu na 'yan al'ummar manzan Allah mu yi koyi da manzan Allah. Ta wani dalili? Ta wannan aya, wattabi'uhu, ku bi shi, shi manzo ɗin, a cikin duka waɗansu ayyuka da ya kasance yana aikatawa masu kyau a cikin duk ma rayuwar shi, ka kam ku yi koyi da manzan Allah. Shi yasa muna da hadisosi masu yawa, ga sunan ruwayat, baccin manzan Allah, sallansa, cin abincinsa, ziyaransa, karatun alkur'aninsa, karanta addu'o'insa, yadda yake tafiya, yadda yake saka kaya, yadda yake mu'amala da marayu, yadda yake mu'amala da fuqara, wato matalauta, yadda yake mu'amala da wanda suke wato ba ma musulmi ba, duk yana nan a rubuce. Kenan mu yi masa biyayya a cikin dukkan komai, musamman a bahasin da muke akai shine na bismillah. Tunda in zai fara aikin alkhairi yakan fara da sunan Allah ne, to mu ma lazim ne a matsayin wanda muke wato masu son su yi koyi da shi a cikin al'amuransa na yau da kullum wanda ya gabatar a rayuwarsa mai albarka, to mu ma mai koyi da shi. Wa idza sabata madha, idan ka wannan ya tabbata, sakenan wajabcin karanta bismillah ya zamanto wato wajibi ne akan mu. Sannan kuma wannan ya tabbata akan cewa Bismillahir rahmanir rahim aya ce daga suratul Fatiha, saboda ba mu san wani mutum ba da ya zo da saɓani akan wannan, in shi Malam Alfakar Arrazi. Wannan ka abin da ya shafi dalili na 13 kenan, wanda yake da alaka da wato cewa dogaranmu shine annabawa sun kasance suna aikata wannan. Dogaranmu shine manzon Allah ya koyi da Sauran annaba. Dogaran mu in har manzon Allah ya koyi da su, to kuma yanzu babu wani ba annabi, babu wani manzo da zai zo bayan manzon Allah. Lazim ne zamanto abin da manzon Allah ya bari a yi koyi da shi akai.
Haka ne.
Saboda kenan yan uwanmu masu kallon, masu karamci, yan uwan musulmi, muna ƙara tunasar da ku akan cewa kada a shagala, kada ku gafala da karanta Bismillahir rahmanir rahim a cikin sallolinku na yau da kullun da kuke sallata, sawa'un a cikin sallah ce ta farilla ko kuma a cikin sallah ce ta nawafil. Ku dinga karanta Bismillahir rahmanir rahim saboda annabawa sun kasance suna karantawa. Manzo Muhammad Abdullahi kasance yana karantawa. To idan kau annabawa da manzo waɗanda mu su ne abin koyin mu, su ne kuma muke alfahari da su a rayuwar mu ta shari'a, to kaga ya zama to lazim gare mu da mu da ku baki ɗaya mu yi koyi da abin da su annabawa suka kasance suna aikatawa, wa bil akhas fiyayyen su Manzo Muhammad Abdullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Ban ga aibi ba a wajen karanta Bismillahir rahmanir rahim a cikin salloli da muke so, wato da muke sallata a cikin kowane lokaci akai. Sau kenan kiran mu da kuma tambihat ɗinmu da kuma wato maganganunmu har kullum shine cewa ku dai dawo daga abin da kuka kasance kuna aikatawa na kuskure. Misali, tunda mu yanzu ya tabbata a cewa akan a nan cewa idan mutum yana karanta Bismillahir rahmanir rahim, bai karanta Bismillahir rahmanir rahim, ya nuna cewa yana kuskure ne. Saboda ƙaunan da muke muku, saboda soyayyen da ke da kwai tsakaninmu da mu da ku baki ɗaya, saboda muna so mu gudu tare mu tsira tare, shi yasa muke karantar da ku ko muke faɗakar da ku cewa ga abin da ya kamata da mu da ku mu gyara, mu ci gaba da karantawa don mu samu tsira ta Allah subhanahu wa ta'ala a gobe kiyama. Saboda sallah tana da muhimmancin gaske, kamar yadda kuka sani cewa, kamar yadda ku malamai ko da yaushe suke ta magana akai. Sau kenan a mai da hankali sosai a karanta bismillah, a koya ma yara, a koya ma iyali, a koya ma makarantu, madaris, ga suna a koya musu. Saboda me? Saboda dogaran mu da dalilai waɗanda suke cikin littattafan ku, mu ma muna da su a cikin littattafan mu. Fa masha Allah. Na'am, Malam Jamilu, kana da tambaya ne?
To ga malam, da yake ban sani ba dai, a gurguje, bai fi minti 8 gare mu ba.
Na'am. Na'am.
To akwai tambayoyi waɗanda su kamar nau'i ne na iskali.
Na'am.
Na farko, kamar ina iya cewa kamar a cikin bayan da kuka gabatar yanzu yanzu nan, kuna cewa saboda annabawa sun yi, manzan Allah ya yi.
Na'am.
To ban sani ba, kila wani zai ce ai a cikin bayanin da Malam Fakhrul Razi ya yi, ya nuna cewa ne shi Annabi Nuhu a ɓangaren abin da ya shafi wato tafiyar jirgi ne ya ce a yi wannan da ya magana akan a yi bismillah.
Na'am. Na'am.
Can kuma wato takarda ce ya aika wa Bilqis, shi ma Annabi Suleiman, nan ma ya rubuta bismillah a ciki.
Na'am. Jayyid.
To kenan ku kuma nan kuna magana ne akan cewa musamman dai abin da ya shafi sallah.
Na'am.
To me za ku ce dangane da wannan? Ban sani ba.
Ok, wato abin da shafi sallah shine muke wato mana su nuna cewa ita bismillah din ba ta keɓanci sallah ba ne ba.
Sallah kawai.
Saboda kun taɓa yin wani bayani ku akan kanku a lokacin da kuke cewa kuna manyan mutane, wato lokacin da kuke da shekara 7, shekara 8, abin da ya lokacin da kuke manyan mutane, kun ce a islamiyya ma akan koya muku, ko iyaye a cikin gida sukan koya muku cewa duk lokacin da za ku ci abinci, ko lokacin da za ku saka kaya, ko lokacin da za ku ɗauki hula ku ɗora a kai, sai an ce ku ce menene? Ku ce Bismillahir rahmanir rahim. Kuma har kwanan yau mutanen da suka kula da 'ya'yansu ta ɓangaren da shafi tarbiyya, za ga cewa wato sukan kula da cewa yaro in zai fara cin abinci yakan ce bismillah. Duk wani abin da zai fara na alkhairi zai ce bismillah. Zai zana jarabawa ne sai ce Bismillahir rahmanir rahim ga bakin wannan alƙalamin, sai kaga Allah ta'ala ya bashi tawfiki inda yayi karatu.
Na'am.
Ita kenan bismillah wato ba wai ɓangaren kawai abin da ya shafi me ake cewa ba sallah ba ne. Me yasa muka kawo waɗannan shawahid ɗin cewa jirgi an aika shi da bismillah, ko kuma aika wasiƙa an haushi da bismillah, ko kuma aika wasiƙa da bismillah? Muna so ne mu ce dukkan wani aiki na alkhairi, kowane irin aiki ne, in dai na alkhairi ne, to ba za a fara shi ba sai da mi? Basmala. Kuma muga cewa babu wani aiki na alkhairi wanda yake fiye da alkhairi bayan imani da Allah subhanahu wa ta'ala kamar me? Kamar sallah.
Sallah.
Bayan imani da Allah babu wani aiki wanda yake mai alkhairi kamar sallah. To ko idan mutum zai sallah, to lazim ne ya zama ya ce ya fara da me?
Tabbas.
Da bismillah. Hatta alwalan zan fara yanzu, zaka ce Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi allazi masalan ja'ala al-ma'a tahuran wa lam yaj'alhu najisan masalan. Mukan fara da bismillah ne. Zaka ɗauki kafanka ta dama ka sa cikin masallaci, sai ka ce Bismillahir rahmanir rahim, assalamu alaikum masalan, ko assalamu alaikum masalan, sai ka sallama. Duk wani aiki zubal wanda ke mai muhimmancin gaske Akan fara shi da wato bismillah ne.
Bismillah.
Ai shi sama na kawo wannan kissa din ta wannan malami da wannan ɗalibi din. An gane, wato duk wani al'amari ko ma menene, in kuna so ku samu albarka a cikin wannan al'amari din, kowane irin aiki ne, to ku fara da bismillah.
Na'am.
Za ku ga natija ta bismillah da kuka faɗa a cikin wannan aiki din. Kai ko da akwai misali abin da ake ce mishi cuta a cikin wannan al'amari din, sai baka sani ba.
Mm.
Yanzu misali sai ka tada ruwa, kana shakku wannan ruwa ya yake ko wani abu, sai kana iya cewa bismillah Rahman ka sha, amma ba ina nufin cewa ruwa ya kwana nawa a buɗe.
Mm. Mm.
Muna son ce yana kana shakkun za a maka cuta akai ko abin da ya kamata ka da ka ce bismillah, to Allah ta'ala zai mayar da makircin masu makirci misali, an gane ko. Ko abinci za ka ci kana shakku cewa wannan abinci akwai guba ko babu, ce bismillah ka ci.
Haka ne.
Wato kowane irin aiki ne za ka fara, kai hatta saka kayanka ka yi bismillah, an gane ko.
Mm.
Ko mene ne ayi bismillah. Muna magana da dukkan komai ne, amma ba su mu akan sallah ne. Mun kawo waɗannan shawahid ɗin ne ko waɗannan dalilan ne saboda me? Mu faɗaɗa al'amari ɗin cewa wato kowane al'amari na alkhairi akan fara shi da bismillah.
To kuwa gafarta malam, ko a nan ne ma wasu malaman suke faɗa akan cewa idan mutum ya lizimta wa kansa cewa duk sanda zai yi wani al'amari zai yi bismillah, to kamar ya kuɓucewa duk wani abin sharri kenan.
Na'am.
Ta yadda tunda ya lizimta kan shi, yanzu misali mutum ya ce to ni na yi wa kaina alƙawari duk abin da zan aikata zan fara da bismillah, to kaga duk abin da zan yi in na san ba mai kyau ba ne, tunda na sharɗanta yin bismillah, to ba zan yi wancan abin ba kenan.
Sahih, ahsantum, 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 mai kyau ne, ahsantum. In dai kun ce bismillah zai zama to mai kyau ne. Ko da ka ba zai, ahsantum, ba ma zai ba ne ba, ba ma zai ba ne, ba zai ba ne ba, zai ka ce bismillah Allahu akbar sai ka yanka dan adam.
Don haka in mutum ya san ba mai kyau ba ne zai guje, zai fa tunda ya san ba zai yi bismillah ya aikata abin da ba mai kyau ba.
Wannan me ake cewa, wato wannan ya nuna cewa akwai hankali, wato mutane ba su da hankali. Irin kamar yanzu abin da ke faruwa a Daesh ko kuma Boko Haram da ake faɗa a kai, wacce hukumomi suka samar ma al'umma a cikin al'umma, sai mutum ya ce bismillah Rahman sai ya yanka dan adam.
Mm.
To da me ka yanka dan adam ka ce kuma bismillah? Wannan ai gabawa ce, wawanci ne, wato ƙeƙashewan zuciya ne, rashin sanin ma me ake cewa Allah ta'ala ne ko wani irin Allah ne.
Da rashin sanin addini.
Ya kamata mutum in da ƙwaran zarran imani ba zai yanka ɗan adam ba ya ce bismillah Rahman. Kamar ya kace bismillah, ta wani hanya ka samu wannan yanka ɗan adam? Sannan ina ma ne aka ce a cikin hukunci na shari'a yanka ɗan adam? Duk ahkam da hudud da muke da su ba a ce mana a yanka ɗan adam ba.
Ikon Allah.
Duk ahkam da ko koma kwata hatta a cikin sunnanci, in banda a ka'ida misali na wahabiyanci, ba mu da inda aka ce hukunci na haddi a yi a yanka ɗan adam.
Wato ko da za a je kotu a bibi binciken laifuka da komai,
Ko da za a je kotu ya yi laifi ya yi menene, to dai ba za a yanka shi ba, ba yanka a ciki.
ba yanka a ciki.
Ha gani, ba mu da wannan shari'a din.
Wato sai dai kamar abin da shafi jefewa ko ratayewa ko abin.
Jefe wannan na musallam ne, musallam ne wannan. Amma abin da muke cewa ka yanka ɗan adam haka ce kun bismillah, ba mu da wannan a cikin shari'a ta musulunci qatiba, in banda a ka'id din wahabiyanci, an gane ko, kamar irin kutub ɗin Ibn Taymiyyah yadda suka zo da abubuwa ga sunan wurin da sauransu.
Mm. Na'am. Wal iyazu billah. Mm.
Amma ba mu da wannan a cikin musulmi, ba mu san shi ba ma kwata-kwata. Yanzu ne zo al'ummar musulmi baƙo cewa ana yanka ɗan adam, da mutum ana yanka sa, ka gani.
Baƙo. Kuma alhamdulillah cikin taimakon Ubangiji jama'a sun ƙi wannan al'amari ɗin, ba su karɓe shi ba.
To ai abin da sai ai hankali bai macin da hankali ba ne, Malam Jamilu. Ai an ɗan adam Allah ta'ala ya bashi hankali dan zai kin mayyaze abin da yake mai kyau da mara kyau.
Mm. Na'am.
Wannan ko bai da kyau, an gane ko.
Haka ne. Mm. To haka malam, ina ganin dai kamar yanayi ba zai ba mu damar mu bujiro da wasu ishkalai kamar guda uku da gasa gabana.
Na'am. To la ba su insha Allah.
Ban sani ba, insha Allah sai dai ya zama a shiri na.
Saboda kenan yanzu in kan lura hatta masu mana iskali akan cewa 'yan shi'a suna yanka goshinsu ko abin da ya kama da haka, ba mu da wannan shi ma.
Mm.
Saboda me? Ya sabawa hankali, an gane ko. Akwai masu irin wannan zargin, misali idan kwanukan Ashura ne sai su ɗauko al'adodin nan na Hind da al'adodin nan wanda suke ba musulmi ba, na Buda da sauran, sai a zo a kama 'yan shi'a cewa suna me, wato gashi abin da wato 'yan shi'a suke suna yanka jikinsu da sunan me, shi'anci, dan dai a bata shi tashayyo din.
Mm. Sosai. Mm. Mm. Na'am.
A hankali, a wato shari'a ba za ga ɗan adam ya ɗauko wuƙa ya yanka kansa da gangan cikin hayyacinsa, cikin hankalinsa. Ba mu da wannan.
Tabbas. Mm.
Balantana kuma kai kabbara, Malam Jamilu, wa iyazu billah, ka ce wai Allahu akbar ka yanka ɗan adam. Min aina lana hadha?
Mm. Tabbas. To insha Allah ga wata malam.
Kasantuwar dai wannan wato faɗakarwa ce gare mu baki ɗaya, ba wai muna cewa ba mu tsarkakakku ne ko kuma mu mun tsira. Fatan mu dai har kullum shine cewa mu nuna ma al'umma mu cewa wannan shine daidai. In an ga kuma daidai, to abin da ya kamata shine sai a sa hannu biyu a karɓi daidai don a tsira tare da mu da ku baki ɗaya. Hadafinmu karantarwa, hadafinmu isar da abin da yake Ilimi. Hadafinmu shine ku rabauta da mu da ku duk mu rabauta a gobe kiyama. Ba wai hadafinmu ba mu jefa ko iyaz billah a jahannama, ko mu ce muku kafirai ko mushrikai ko baku iya ba ko sallan ku ba ta yi ba. Wannan kwata kwata ba shi ba ne hadafinmu. Hadafinmu a gyara ne.
Tabbas.
An gane ko? Fatan Allah ta'ala ya samu tawfiki
To insha Allah ga malam, bari mu dan je hutu na takaitaccen lokaci. Masu kallon mu masu girma, za mu sake zuwa hutu na takaitaccen lokaci karo na biyu, wanda bayan mun dawo zai zama an buɗe layi domin mu ji daga albarkacin bakunan ku, musamman abin da shafi tambaya ko ƙarin bayani. Sannan haka nan kuma muna maraba da saƙonninku, amma sai kuɗin da aka ce mu.
Ummul Hassanaini khairu nisa'il alamin batula. Allahu da kai na ka fara komai na nufata. Dan hasken batula rabbi ka hasken zuciyata. Zan yabanta ne wannan waƙar kan in shige ta. Isar wa Zakzaki gaisuwa ta gunsa dubun dubata. Dubun dubata. Allah kai dubun salatinka da dubun salami. Isa manzo Muhammadu wanda ka bai a alal makami. Da ahal baiti ‘ya'yan Sayyidina Ali imami. Zuriyar Fatima wacce don ita ne wannan nizami. Wannan nizami. Fatimiya Group su ne suka zo suka tambaye ni. Mai waƙar maulidin Zahara kuma har suka bani launi. Muka je gun Rabi'u na tambayi izini na ya bani. Ya Allah ka sa kamar don Ummul Hassanaini, Ummul Hassanaini. Shi ne wanda ya yi izini kan yin wannan kasida. Da ni da Rabi'u muka je mu da Bello za su shaida. Kan in ji da farko sai da na aiki Abu Ubaida. Idan na mata kaice ma wakafa bila shahida. Allahu shaida. Ya Allah ka saka wa Rabi'u ɗan Usman baba. Sanda muka je har ya ce mana ai shi ne da riba. Man dalla ala khairin ka fa'ilihi ku duba. Ilahi mu da shi Allahu ka bar mu cikin muhibba, a cikin muhibba. Da farko Zahara na zo na durƙusa gabanki, da ni ban san ki ba, ziga na akai wai in yabe ki. Ila muni gare ni da yarjewarki da agajinki. Salawatullahi alaiki wa salamuhu alaiki, kulluhu alaiki. Kadangare bai hawa jikin bango sai in ya tsage.
Masu kallon mu masu girma, mune muku barka da dawowa wannan hutu na takaitaccen lokaci. Kamar yadda bayani ya gabata shine cewa yanzu wannan lokaci naku ne na masu kallon mu masu girma. A layi a buɗe yake, sannan kuma yanzu haka akwai wannan a hannuna, wato ainihin laptop, ko kuma in kira shi wato ainihin to kusan haka ɗin dai, cewa sakonnin da ke shigowa daga gare ku Kamar yanzu haka a gabana dai akwai saƙonni, sai dai wasu ba sunaye. Misali, akwai wanda ya ce kawai Allah ya saka, ƙarshen lambar shi 5329. Wannan kuma ya ce muna godiya sosai, shi ma dai ba suna, ƙarshen lambar shi 0481. Akwai wannan bawan Allah da ke cewa Allah ya ƙara kare mana ku, shi ma dai ba suna. To bayan wannan sai kuma akwai wanda ke cewa salam Alwilaya, ku ga wa mahukunta Najeriya cewa zalunci baya ɗorewa. To shi ma dai ba suna. Wannan kuma yake cewa assalam, don Allah a taimake ni da shirin Mu Leƙa Mu Gani, zama na 19 da na 20. To insha Allah masu kula da wannan lamari din za su bibiye abin kenan. Wannan kuma yake cewa don Allah ku turo min shirin Hanya Madaidaiciya na yau Litinin, a yi haƙuri mu tashi lafiya. Shi wannan saƙon daga Ammar Alasa. To Malam Ammar Alasa, insha Allah shi ma dai masu kula da wannan ɓangare ɗin za su turo maka. Wannan kuma yake cewa, to na'am, afwan dai. Wannan yake cewa salam Alwilaya TV Hausa, ina jin daɗin sauraron ku, Allah ya ƙara muku ɗaukaka, daga Nura Zamzam Saminaka Kaduna. Malam Nura, muna godiya. Bayan shi akwai wannan bawan Allah yake cewa salam yan uwa, dan Allah idan da mai waƙar Ammar. To fa, to shikenan, insha Allah wannan gidan TV Alwilaya ke sawa a taimaka min da shi. Wato shi yana neman wata waƙa ne da wannan gidan TV na Alwilaya yake sakawa, yake cewa da Allah a saka masa ko kuma a tura masa, yana buƙata. Shi kuma daga Abdulmajid Hamza Malumfashi. To Malam Abdulmajid, insha Allah shi ma za a sanar da masu kula da wannan lamari din, sai ya zama sun isar maka da wannan sako din. Wannan kuma bawan Allah yake cewa assalam Alwilaya TV Hausa, gaskiya muna jin daɗin wannan shirin naku mai albarka, Allah ya taimaki Alwilaya TV, daga Ali M Sani Jega. Malam Ali, muna godiya. Hakanan ma akwai wannan bawan Allah yake cewa assalamu alaikum yan uwa, don Allah ina neman wata. To shi ma dai neman waƙa yake yi. To insha Allahu har yana turo lambar shi wadda za a tura masa sako din. To ba komai. To masu kula da wannan lamari din, in Allah ya so yarda za su turo maka idan suna da waƙa din kenan wadda kake nema. Wannan bawan Allah kuma shi ma dai ba suna, amma yake cewa Allah saka da alheri. To muna godiya sosan gaske. Bayan nan akwai wannan bawan Allah yake cewa muna bayan ku almajiran Mujaddadi Allama Sharafuddin El-Zakzaky hafizahullah, daga mai sauraron ku Muhammad Halliru. To kamar ba zan iya karanta Agayaru ne ko ya sunan lafiyar jihar lafiya jihar Nasarawa. A yi min haƙuri, ban iya karanta sunan unguwa ce ko wani ƙauye ne dai, gashi nan an rubuta na kasa iya karanta shi. To ina ganin dai yanzu a hannuna waɗannan saƙonni. To ga wannan bawan Allah. To ina ga saƙon shi ya yi tsawo, ba zai yi a karanta ba. Amma akwai wannan shi kuma dama. To shi kenan, shi ma dai saƙon shi ya yi tsawo, sai muna ba da haƙuri, saboda idan saƙo ya wuce layi biyu, layi uku, ba zai yi a karanta ba a cikin irin wannan, musamman kuma in ma ya zama na ko ana neman wani abu ne ko wanda bai shafi ainihin wannan shiri ɗin da muke gabatarwa ba. Kafin mu ji daga gare ku ta hanyar waya kenan, za mu koma kai tsaye yanzu ga malam domin mu ji ƙarin bayani daga gare shi, musamman dangane da abin da ya shafi wannan maudu'i ɗin da ake tattaunawa. A akar makalla, bismillah.
Na'am. Idan kuna iya tunawa, cikin waɗansu zamammaki muna yin magana ne kan shi wannan bahasi namu cewa bahasinmu na farko ya fara ka abin da ya shafi wato fiƙihu ne, an gane ko? Amma a cikin tafiya muke cewa zai iya ya zamanto a ƙa'id, zai iya zamanto tarihi. Sannan ba darasin akhlaq muke yi ba a nan wurin, akwai malaman akhlaq da suke yi akai.
To malam, afwan, muna da kira.
Na'am.
Assalamu alaikum, Malam Shehu Borno.
Alaikum salam, lafiya.
Yawa, mune muku barka da yamma.
Alhamdulillah, shi tambaya nake so ne.
To bismillah, Malam Shehu.
Shi ne haka a nan da aka gaya mana ba ma sa bismillah din a cikin sallar mu da sauransu, me ne dalilin su?
Zai yi a dan maimaita tambaya din daidai lokacin da za ka yi maganar, kamar saƙon ya dan wannan, ina ji inda hali a dan maimaita tambaya din.
To, nake dai a nan din ba gaya mana ba, me ne dalilin da ya sa ba ma sawa a cikin sallar mu?
To kamar kana tambayar menene dalilin da yasa a baya ba a ko kuma malamai ba su sanar ba.
Ba a gaya mana
Eh, me yasa malamai ba su sanar ba? To insha Allah ba komai, za mu isar da wannan tambaya din ga malam, ko da yake malam din ma ina sa ran yana jin ka. Eh, sosan gaske. To muna godiya sosan gaske, za mu malam zai baka da amsa. Ga wata malam, idan na fahimci tambayar shi sosai, kamar yana cewa ne me ya sanya a baya ko kuma me yasa malamai ba sa faɗa wa al'umma cewa a dinga sanya bismillah a cikin sallah.
Na farko dai shine akwai wani abubuwa guda biyu zuwa uku. Na farko, ko ya zamanto wato su malamai a lokacin da suke koyarwa din suna karantar da abu ne wanda yake wala Allah Allahul alim, in na ce masu wato Allahul alim, wala Allah ba su gani ba, ko tunaninsu ma'aikacin bincikensu bai kai ba, wala Allah kuma idan bincikensu ya kai amma sai suka ga cewa su yanzu suna bin kawai mazhaba ta al-Imam Malik, tunda kamar yadda farkon
To afwan malam, muna da wani kira din.
Na'am.
Assalamu alaikum Malam Al'asar daga Ghana. Oh, Malam Alhassan, bismillah.
Sannan ku da aiki Malam Jamilu, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah Malam Alhassan, da fatan kuna lafiya.
Alhamdulillah, muna gaida malam, muna jin daɗin shi ma na turo sako ba yawan karantawa, na turo sako ma da zuma.
To subhanallah. To wani lokaci kila sakonnin su kan yawa ne.
Wallahi daga Ghana muke.
To alhamdulillah malam, ya gane ya yan uwa?
Mu da malam, mu da darar hikima ngon mu ɗaya.
To alhamdulillah, ikon Allah.
Sauraron wannan.
Na'am.
To masha Allah. Sai na wuce ni.
Ikon Allah.
Min da malam.
Na'am.
Muna mu malam kyakkyawan fata, Allah ya gama shi da Rasulullahi
sallallahu alaihi wa alihi.
Allah ilahi ajibi.
To muna godiya sosan gaske Malam Alhassan. Mun gode, Allah saka da alheri.
Mun gode sosai.
To akramakallah, kuna gabatar da bayani sai ya zama
Muka ce su malamai na farko ko ya zamanto ba su sani ba, ko kuma ya zamanto sun sani amma saboda suna bin mazhaba ta al'imam Malik sai zamanto sun yi shiru a wajen karantarwa din. Kasantuwar wannan bahasi din shi kadai ne ya ce bismillah ba juz'i ba ce ba daga cikin sura ta al Fatiha, sannan kuma ya ce karanta ta a cikin sallah ta farilla ba wajibi ba ne ba.
Kamar ma ya ce makaruhi ne.
Makaruhi ne. Amma sauran mazhabobi sun tafi akan cewa akan karanta, wasu ka ce a zahiri, wasu kan ce a asirce, wasu ka ce a'a ana dai karantawa. Kusan shi kadai ne ya yi fice, wato al'imam Malik kenan, shi kadai ne shazi ya tafi akan cewa karanta bismillah a sallar farilla To kaga wannan
a sallar makaruhi ne. kuma ya yadda cewa a nafila ana iya
ana iya karantawa. Kaga wannan me yake nuna? Wato tunda yawancin al'umma mu Malikawa ne, yawancin su Malikawa ne, ana tafiya ne akan Mazhabi na malikanci, ba za su sanin wannan ba.
ana tafiya ne akan mazhaban Malikiya. To afwan malam.
Na'am.
Assalamu alaikum Malam Muhammad Bauchi. To ga dukkan alamu kamar mun rasa Malam Muhammad daga Bauchi, muna fatan Malam Muhammad zai sake kira idan akwai halin haka din. Akramakallah, kafin in dawo gare ka, duk da kuna kusan ba da amsa ne ga Malam Shehu in na kiyaye sunan. Akwai wannan bawan da yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV, tambaya ta ita ce shin annabi ya juyo ya yi addu'a bayan sallar da jama'a? To kamar
Na fahimci tambayan.
Ku huta lafiya. Baba Musa Annasiriya Angon Usaina daga Ghana.
To masha Allah.
Na'am.
Na'am, yanzu muna amsa zan bara ko me?
To ban sani ba, da yake naga akwai sakonnin ko kafin a bada bari in wannan yake cewa salam Alwilaya TV daga Abba Chana yan Balango Kano. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa Allah ya kwato mana Sayyid Zakzaki hafizahullah. To Malam Abba Chana, muna godiya sosan gaske. Bayan shi to assalam Malam Muhammad Ali, Allah ya saka da alkhairi. To muna da kira, bari daga baya za mu karanta da sau. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum Malam Abban Mahadi. To ga dukkan alamun mun rasa wannan bawan Allah Malam Abban Mahadi, da fatan malam zai sake kira, muna kuma godiya sosan gaske. Wannan yake cewa assalam Malam Muhammad Ali, Allah ya saka da alheri, daga Halima Shehu. To ba Allah, daga Halima Shehu dan Batta. To malama Halima Shehu, malam ya ji sakonki, da fatan Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
To gabata malam, da yake kuna bayani akan waccan tambaya din.
Na'am.
To still dai muna da kira. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam Murtala Ahmad Malam Murtala Ahmad, mune muku barka da shigowa. Ya Zaria?
Na'am, barka da dare.
To alhamdulillah.
Na'am, sannan ku da ƙoƙari, na gaishe da Malam Yusuf.
To alhamdulillah, da fatan mutanen Zazzau suna lafiya.
Masha Allah,
Alhamdulillah, muna na lafiya kalau.
To masha Allah, bismillah.
Na'am, malam, dangane da al'amarin jama'a kuma shi harkan ilimi tunda
Na'am, bismillah.
Na'am, muna jin ka.
Tafiya kuma shi Imam Jafar As-Sadiq shine malamin duka waɗannan masababin, to kaga ai ina ganin ai shine sadauki. Dan haka kuma insha Allah, kamar yadda bayani ya gabata a wurin su malam, to insha Allah ta'ala kawai mutane su ɗauka cewa wannan ɗin shine gaskiya, su ɗauke ta su bi kuma su ci gaba da ita, tunda da an daɗe a cikin ana sa mutane a cikin rudu na gaskiya ta bayyana, mutane kawai su ɗauka. Da fatan Allah ta'ala ya sa shi lafiya. Allah ya kara masu mara lafiya ya kwata.
Ilahi muna Muna godiya sosan gaske da wannan mudakala, Allah ya saka da alheri.
Ilahi Mun gode sosai. Ahsantum. Ahsantum kathiran.
Shukran. To da yake lokacin malam ya ja sosai, ina ganin kawai yanzu ina ganin abin da ya kamata shine mu ba da dama gare ku ku ba da amsa, musamman tambayoyi guda biyu ga su ba a kammala.
Na'am, mu ba da amsa. Muna magana ne na farko akan cewa ɓangaren wato mazhaba ta al-Imam Malik ga yanda suka yi mu'amala da bismillah, ba sa karantawa.
Haka.
Shi mai tambayan cewa me yasa a baya ba a karantawa sai a yanzu, amsan shi ne cewa malikanci kwata-kwata ba sa karanta bismillahir rahmanir rahim a cikin sallah. An gane ko? Na'am, ya halatta a karanta a cikin sallar nafila, amma sallan farilla bai mai ake cewa ba, bai halatta ba a wurinsu.
Makaruhi.
Makaruhi ne, bai halatta ba. Saboda me? Saboda wato wannan tashin da aka yi na ba a koya mutane, shi yasa ba a sani da wannan din ba.
Haka.
Amma ba na ilimi yanzu ina ga shi kaɗai ne kamar da nake faɗa, duk sauran wato mazhabobin sun ce ana karantawa.
Kuma kun riga kun gabatar da waɗannan bahasosin a baya sosan gaske.
Na riga na yi bayanai sosai mai sosai. Ahsantum.
Musamman ma masu kallon mu suna iya komawa zuwa ga shirye-shiryen da suka gabata ko ta hanyar YouTube ko ta hanyar ainihin website na Alwilaya.
Ahsantum, ahsantum. Na'am. Mai tambaya na biyu wanda yake cewa idan manzon Allah ya ƙare sallah yakan juyo.
Ai addu'a kamar yadda 'yan uwa 'yan ɗariƙa suke yi.
Wannan ita ma tambaya ce a ka'idiyya tsakanin wato 'yan izala da 'yan uwanmu kuma wato 'yan ɗariƙa ko kuma ƙadiriya, cewa idan an ƙare sallah akan juyo a yi salati goma goma ga annabi, a karanta mai ake cewa fatar salatul fati. Yin addu'a ba mai ake cewa ba laifi ba ne a cikin sallah. Ba ma ya da kyau mutum ya ƙare sallah kawai ya tashi ya kakkaɓa rigansa ya tafi abinsa haka nan, kamar bai da buƙata ne a wurin Allah subhanahu ta'ala. Ya zo a cikin wasu ruwayoyi, in an ce fa idza faragata fansab ɗin nan, ana nufin wato ka tsaya kai me in ka ƙare sallah ne kai me kai addu'o'i masu yawa saboda ka nuna kwaɗayinka da abin da kake da buƙata a wurin Allah subhanahu ta'ala. Sawa'un manzan Allah ya zauna ne ko ya juyo ne ko bai juyo ne ba, almuhimmu ƙarshen sallah akan tsaya ayi addu'a. Mu a makarantunmu duk kowace sallah muna da me, muna da ta'aqibat, akwai addu'o'in da muke karantawa. Saboda kenan ba laifi ba ne ba. Sannan cewa manzan Allah yayi, na'am, manzan Allah yayi, ya zauna yayi addu'a bayan me ake cewa bayan salolinsa. An gane ai.
Amma shi yana magana batun cewa juyowa da zai yi cewa al'umma misali to mu karanta salati goma goma ga annabi.
wannan wannan me ake cewa Ya danganta me yasa manzo Allah ya juyo. Sannan kuma a lokacin da yake zaune juyowa ne a arewa ko a kudu ko a ina, ya danganta. Na'am, ya zauna ya kalli al'ummansa, ya yi bayani, ya musu maganganu, kuma daga nan sai ya addu'a. Ya yi ba wai so ɗaya ba so biyu ba.
Wato ga malam, a nan wajen sai nake ga kamar man sha'ana wato maɓuɓɓuga ta irin waɗannan matsalolin bai wuce irin batun bid'a bid'a ɗin nan ba, wadda kusan an rikirkitar da kwakwalwar al'umma
A gani. Na'am, shine. Sosai sosai. al'umma cewa ba a yin addu'a, ba a juyowa a yi wannan.
alhalin akwai abubuwa da yawa waɗanda za ka ga cewa suna faruwa a cikin al'amarin addini, misali kamar yanzu abin da ya shafi irin su lasifika ɗin nan.
Na'am.
Amma ka ga masu yawan ambaton bid'a bid'a ɗin nan ba sa yi magana akan wannan.
Na'am.
Su ce ai masallacin Annabi ba lasifika, na haka ma bid'a ce, ba za mu sa ba.
Wannan rashin kaman me ake ce mishi, masu Hausa sukan ce kunkumi ƙaramin sani ko abin da ko ƙaramin sani kukumi.
Karamin sani kukumi ne.
To shine da so shi yasa idan mutum bai yi dogon karatu ba, ka tattauna da shi ma suka kaman me ake cewa wani ne na bata lokaci. Amma in yayi karatu zai saurare ka. Amma in bai yi karatu ba, irinsu sun fi gardama da jayayya da kacce na ce, saboda bai sani ba ne ba.
Haka.
Amma idan malaman su ne, su sun sani cewa wannan karatu ne. An gane ko?
Wato kenan dai idan dai abu kyakkyawa ne, ko da ba a wato ko da dai in dai abu kyakkyawa ne kuma bai zo daga nassi cewa wannan abun an haramta shi ba, kenan ba wai laifi ba ne mutum ya aikata shi.
Ba laifi ba ne wannan. Duk aiki mai kyau Manzo Allah din ma ya zaman ma ya juyo ya kalli mutanen, ba wai ba ba ne ba, ya juyo ya zauna.
A to shikenan ma magana ta ƙare.
Ina magana cewa yayi ba so ɗaya ba so biyu ba, saboda ɗabi'ansa yakan yi sallah da mutane sai ya juya ya fuskance su, ya yi maganganu ta abin da shafi wa'azi ko tunasarwa ko abin da ya kamata kan a ƙarshe kuma sai ya addu'a.
Ya magana da su. Nasiha da sauran.
An gane ko?
Wanda yake kusan gama malam ma kamar dai wani abin da yake wanda yake ɗabi'atan a cikin masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, nan ne ma makaranta gaba ɗaya a taƙaice, nan ne wajen nasiha, nan ne wajen abu za.
Ɗabi'an malamai ce wannan. Haka ne. Ahsantum, ahsantum, ahsantum. Kawai mutane suke so kamar yanzu wannan izalancin da wahabiyanci da ya shigo yake so ya ruɗe mutane ƙwaƙwalwa kamar yadda ka faɗa.
Mm.
Amma wannan wani abu ne nake menene da na ji so dan manzo Allah. Manzo Allah yayi ba so ɗaya ba so biyu ba.
Mm.
Ya je ya kalli sahabbansa, ya yi addu'a, ya musu huɗu ba, ya abin da ya kama da haka sauransu, kuma a tashi kowa ya fita.
Mm. To kenan ga malam, kamar da yake Malam Alhassan Gana wanda kuma dama ɗazu ya kira waya, to kuma ga saƙon shi ya shigo wanda ya kamata a ce na sanar da ko in ce na karanta wannan sako ɗin.
Na'am. To masha Allah.
Yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV, muna muku barka da sallah. Allah ya saka da alheri kenan, ko kuma Allah ya saka da malam da alheri. To Allah ya saka wa malam da alheri, sai aka tsallake wa ɗin da mai gabatarwa, Allah ya sa malam ya ga annabi sallallahu alaihi wa sallam.
To masha Allah. Alaihi wa alihi wasallam. Mun gode sosai.
To Malam Alhassan Gana, saƙonka ya zo kuma alhamdulillah yanzu mun samu dama mun karanta shi.
Allah sa mu ga annabi tare da kai malam Alhassan insha Allah. Ahsantum.
Muna godiya sosan gaske. To assalamu alaikum Malam Shehu Maiduguri.
Malam, ina ne ya
Lafiya kalau, da fata an wuni lafiya.
Lafiya kalau. Tambaya na shine,
Na'am.
Imam Maliki din yana da wani hujja ne daga annabi cewa ba za a fara sallah da bismillah ba?
Aha, wato yana da wata hujja ko wani nassi.
Eh, eh, shine tambaya na.
Aha, to shikenan insha Allah tambayar ta sake fitowa fili.
Na'am.
Dama na ga kamar kai ne ka kira ɗazu kenan. To alhamdulillah Malam Shehu, muna godiya.
Eh, ni.
A gurguje bari malam zai za mu yi da amsa tambaya ɗin zuwa ga malam.
Na'am.
Muna godiya sosan gaske.
Na'am, yana da ruwayan da shi al-Imam Malik yana da ruwayan da ya dogara ita, ruwaya guda biyu, inda ruwaya ta farko zuwa uku ma.
Mm. Mm.
Akwai ruwaya ta Anas ibn Malik, sannan akwai ruwaya ta Mugaffal, sannan akwai ruwaya ta Sayyida Aisha.
Mhm. Mhm.
Za mu zo mu yi munakashan su.
Na'am.
Cewa ruwayan ingantattu ne ko ba ingantattu ba ne ba.
Mm.
Sannan su waɗannan Mugaffal da Anas yaushe suka ji ruwaya ɗin. Sannan akwai hadisan da suke kafin su ko su ne farkon zuwa. Ma'ana hadisin Sayyida Aisha, hadisin wato Anas ibn Malik, hadisin Mugaffal shine farkon zuwa, ko hadisin al-Imam Ali, ko hadisin wato Ibn Abbas. Shi kan shi Malam Al-Fakhr Ar-Razi zai defy akan cewa hadisin Ali ya kamata a ɗauka da kansa.
Mm. Kuma ga wata malam, hatta ma idan muka kalli tarihin sahabbai yadda suka kasance a Madina, ta yadda wanda bai yi bismillah ba ma sai ya zama baƙo a cikinsu.
Za mu faɗi wannan. Abin da muke son faɗi kenan insha Allah. Na'am, na'am. Ahsantum, ahsantum, shine abin da za mu yi nuna insha Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm, sosan gaske. Haka ne. Akwai wannan bawan Allah ina ga ya turo saƙo yake cewa to saƙon gafarta malam tare da cewa dama ba ma suna. Sai ya mana haƙuri don kamar yana sanarwa ce dangane da wani abu wanda zai faru bai da alaƙa da shirin mu gabaki ɗaya dai. Muna godiya sosan gaske.
To, to,
Ƙarshen lambar shi 6885, muna ba da haƙuri.
to,
To assalamu alaikum Malama Halima, mune muke barka da shigowa cikin wannan shiri. Subhanallah, ga dukkan alamu layin ya yanke. Idan da hali kafin bai fi minti ɗaya muke da shi ba, Malama Halima, inda hali kina iya sake kira kafin mu karkare shi wannan shiri ɗin. Kar makalla minti ɗaya mana saura.
To ai babu lokaci, minti ɗaya ya riga ya kuma kammala. Abin da muke cewa shi mai tambaya cewa shin shi al-Imam Malik shina da wani dalili da ya dogara da shi, shine muka ce mun faɗa masa waɗannan ruwayoyin guda uku. Insha Allahul azim idan Allah ta'ala ya kai mu sati mai zuwa, Allah ta'ala ya ba mu aran rayuwa ɗin, za mu yi bayani akan su waɗannan hadisai ɗin.
Wato za a kalli ruwayoyin a ga shin suna da inganci ko ba su da shi, me malamai suka faɗa dangane da hadisai ɗin.
Ahsantum. Eh na'am, ahsantum. Shi kan shi Malam Al-Fakhr Ar-Razi yayi magana, kuma za mu yi ishara insha Allahul azim akai.
Alhamdulillah. Eh, to insha Allah sai ya zama ya kasance tare da mu kenan.
Na'am.
Allah ya nuna mana sati mai zuwa.
Muna kuma kowa godiya masu addu'o'i duk mun gode sosai.
Mm.
Allah ta'ala ya bar zumunci, Allah ta'ala ya saka mu kuma da alkhairi, mun gode sosai.
To malam, mu ma muna godiya sosan gaske da fatan Allah ya mai da ku gida lafiya.
Na'am. Ilahi, ilahi ajibi Allah.
Masu kallon mu masu girma, saboda ƙurewar lokaci a nan ne za mu yi bankwana da ku, amma kamar waɗanda suka yi tambaya musamman Malam Shehu da ya tambaya, muna fatan in Allah ya so yarda sati mai zuwa kamar wannan lokaci ɗin ranar Litinin kenan sai ta sake tarban mu domin ya ji amsa shi gamsassa daga bakin malam. Amma kafin wannan lokaci gaba ɗaya muke yin bankwana da ku a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Hanya madaidaiciya. Hanya madaidaiciya.